Turƙashi, har yanzu al'ummomin Nijar na ci gaba da cece-kuce da ma tseguntawa sojojin Nijar tun bayan da aka kifar da gwamnatin Bazoum, kuma ake ganin cewa tamkar akwai wasu ƙalubale da ya kamata a ce an tuhumi tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Mahamadou Issoufou. Yanzu haka dai matasan na Nijar na ci gaba da ankarar da sojojin Nijar cewa akwai buƙatar a damƙo Mahamadou Issoufou, tsohon shugaban ƙasar ta Nijar. Duk da yake dai a kwana-kwanan nan an ga Mahamadou Issoufou na ƙoƙarin nisanta kansa da ɓangaren Bazoum, inda ma aka fahimci cewa ya fara yunƙurin goya ma sojojin baya, sai dai wasu na ganin tamkar yana yi ne don wanke kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuma fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙaraura don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Hankula sun karkata dangane da wato wani batu da ke neman cewa wato roƙon da 'yan Nijar ke masojoji da cewa su damƙo Mahamadou Issoufou domin dai ya bayyana a gabansu. Ana dai hasashen cewa akwai wasu abubuwa da ake tsammanin cewa za a samu a wajen Mahamadou Issoufou. Wasu dai na ganin cewa jam'iyyar PNDS tarayya wadda Muhammadu Isuhun ya sauka kuma ya bar wa Muhammad Bazoum, wanda ya zuwa yanzu sojoji suka kifar da ita kuma suka rushe ta. Ake ganin cewa yanzu haka dai ya danganta da wato yanayin yadda wato ake tafiyar da mulki a Nijar. Tamkar dai ana bincike domin ƙwato ma ƙasar ta Nijar 'yancin kanta. Hakan ya saka kuma ake bi ana bincikar duk wani wanda aka san yana da wata alaƙa da wato sojojin Faransa da ma kuma wato yunƙurin yi ma ƙasar ta Nijar zagon ƙasa. Sai dai wasu na ganin cewa bincikar Mahamadou Issoufou ba zai haifar da ɗa mai ido ba. A gefe ɗaya kuma wasu na ganin cewa bincikar tasa zai ƙara sawa wasu 'yan siyasa da za su zo a nan gaba su yi aiki tukuru kuma kar su yaudara wato su ci amanar ƙasa ko a yi amfani da su domin yaudarar ƙasar ta Nijar.